Ratayar haƙuri ko dauriya da imani da ƙaddarar Allah da ƙaza'insa. Duk wanda ya yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne yake da iko akan komai, babu abin da yake afkuwa sai da iliminsa, sai da ikonsa, sai da yardarsa, to tilas ya yarda da hukuncin Allah, ya karɓi abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa, kuma Allah ba Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayanku bai yi imani ba sai ya yi imani da cewa duk abin da ya same shi na alkhairi ko sharri daga wajen Allah ne. Idan babu wannan imani bai cika ba. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin mamaki da lamarin mumini, shi lamarinsa dukkaninsa alkhairi ne, kuma babu wanda yake da wannan sai mumini. Idan abin daɗi ya same shi sai ya gode, wannan godiyar sai ta sa wannan abin ya zama alkhairi a gare shi. Idan kuma abu ya same shi na kunci ko rashin daɗi sai ya daure ya haƙuri, wannan dauriyar sai ta sa wannan abin ya zama alkhairi a gare shi. Tilas mai imani cewa abin da ya same mu babu yadda za a iya kauce mana saboda Allah ya riga ya kaddara shi, kuma abin da ya kubce mana babu yadda za a iya same mu saboda Allah bai kaddara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir da cewa dukkanin wanda yake da haƙuri ya daure to yana da nasara. Ubangiji idan yana son al'umma yana jarraba su, abin da yake buƙata a wajenmu idan ya jarrabe mu mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, muna fuskantar kwana 10 na Dhulhijja. Waɗannan kwanaki 10 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wasu ranaku wanda aiki a cikinsu ya fi soyuwa a wajen Allah irin waɗannan ranakun guda 10. Sahabbai suka ce masa, ya Rasulullahi, har jihadi? Ya ce har jihadi, sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa gaba ɗaya jihadi kuma bai dawo da ɗaya daga cikin wannan ba. Wato ya tafi dukiyar tasa ta ƙare, ransa kuma ya yi shahada, to shine kaɗai ya fi soyuwa a wajen Allah, aikin sai soyuwa wajen Allah akan aikin da ake yi a cikin wayannan kwanakin guda 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yau a yawaita tahlili la ilaha illallah da tasbihi da takbiri, a yawaita faɗar subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar a cikin wayannan kwanakin guda 10.